نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya shi kaɗai kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ne wanda yake ya cancanci bauta, a banda shi ba wanda ya isa yi bauta. Sa'an nan kuma na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, nake roƙo Allah ka tabbatar da mu ka aqidar ahli sunna, mu yi rayuwa ahli sunna.
Amin.
Mutuwa ta kai Allah ka kashe mu ahli sunna wal jama'a.
Amin.
Kuma muna roƙo Allah kullum, Ubangiji Allah ya sa in za a samu ramin kabari, ahli sunna su samu ramin kabari.
Amin.
Bayan Allah, abin da muke roƙo Allah shine cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi.
Amin.
Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Wani wurin kuma Allah ce fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din. Ala lillahi ad-dinu al-khalis. Kaka ikhlasi yana da muhimmanci ƙwarai. Da Ibn Taymiyyah yayi nazarin ayoyin ikhlasi gaba ɗaya, yayi nazarin kuma lamarin ibada gaba ɗaya, sai ya ce to sharati guda biyu ne, in ba su, in aka rasa ko guda, ibada ba ta samun shiga, shine al-ikhlas wal mutaba'a. Ya kamata a samu ikhlasi, bi ma'ana wanga ibadan zaka yi don Allah ne. Wurin ake gane masu yi don Allah. Mun gane ko? Ga neman yadda Allah, yi don Ubangiji Allah ya baka lada, kana yi don Ubangiji Allah ya yarda da kai. To wannan shine ikhlasi. Sa'annan abu na biyu, mutaba'a, mutaba'atun nabi, bi ma'ana za ka yi wa manzo Allah kyakkyawan biyayya kai da kafa cikin yanda Ubangiji, yanda manzo Allah ya nuna maka haka za ka yi, babu karambani cikin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo ko kan wanda manzo Allah ya kawo. In manzo Allah ya ce ka saya wani wuri, ka saya. Manzo Allah ya ce ka taka, ka taka. In ya ce ka bari, ka bari. Wanda manzo Allah ya ce ka aikata, ka yi iya gurgudunka. Domin wurin hani manzo Allah ya ce idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, amma wa idza nahaytukum an shay'in, me za ku yi? Fajtanibuhu, ku bar shi, a bari gaba ɗaya. Amma in na ce a yi aiki, kowa ya iya gurgudunsa. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa mu iya gurgudunmu dangane da ayyukan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke samu. Bayan Allah, sakonnin duka wurin manzo Allah suke fitowa.
Sallallahu alaihi.
In dai mun zauna wanga bigirin, duk lokacin da za mu yi karatu, to sako ne wurin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sako ne ya fito wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah yana jefa magana. In manzo Allah ya jefa magana, to fassarar da za yi maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko in ce har akai kiyama ba a kare fassara. Sai kaga ana fidda ma'anoni, ana fidda ma'anoni, ana fidda ma'anoni, ana hada su da ayoyin Qur'ani, ana hada su da wasu hadisai, a gama su baki dai sai a fidda hukunci. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na kwance kan gadon mutuwansa, kamar da muka yi bayani daga baya cikin baya lokacin cikin karatunmu da ya wuce, wafatu rasulillah.
sallallahu alaihi wasallam.
Karshen abin da ya fito bakin manzon Allah Har ya ce ar-rafiq al'a'la shine as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Manzo Allah na as-salata, as-salata wa ma malakat aymanukum. Manzo Allah za shi lahira fa. Wannan ranan nan bayan wanga magana manzo Allah bai kara wani abu ba. Sai dai Nana Aisha ta ce ina tuni abin da ya kara shine na ji manzo Allah na wayansu maganganu bakinsa, yana wayansu maganganu, yana wayansu maganganu, ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Gaba ne sai na ji manzo Allah na cewa bal ar-rafiq al-a'la, ar-rafiq al-a'la. Nana Aisha ta ce to wurin ne na tabbatar ashe ana bashi zabi ne. Da manzo Allah ke ce ar-rafiq al-a'la, domin maganar ne ar-rafiq al-a'la. To Nana Aisha ta ce wurin na an ba manzo Allah zabi ne. A takaici ana gaya da manzon Allah duniya ko lahira, duniya ko lahira, duniya ko lahira. Sai maluma suka ce lahiran nan bi ma'ana ar-rafiq al-a'la nan, wai suka bashi Allah, suka ce bi ma'ana Allah. Ar-rafiq al-a'la bi ma'ana al-janna. Ar-rafiq al-a'la bi ma'ana ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada. To muqaddara Ubangiji Allah na bashi zabi, kana son ka saura duniya ko kana son ka zo wurina? Shi ce ar-rafiq al-a'la, na zabi zuwa wurinka Allah.
Allahu akbar.
To in kuma aljanna ne, lokacin da Ubangiji ke gaya masa manzo Allah ka zauna duniya har ai tashin kiyama ka zo in saka aljanna, ko yanzu ka zo ka shiga gaba da shi ce ar-rafiq al-a'la bi ma'ana ikhtartu al-jannata al-an. Ko kuma a'a ga mutanen kirki fa ni inda ni Ubangiji Allah na sa mutanen kirki da wani da wani as-siddiqina wa shuhada, kana nan ko dai kana son a kai ka zuwa gare su yanzu yanzu, ya ce ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Shi ya ce ar-rafiq al-a'la bi ma'ana wa'annan mutane. Gabanin wanga magana manzo Allah na as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Manzo Allah zai koma lahira, wasicin ƙarshe ce sallah, sallah, ku kiyaye sallah. Lamarin sallah na da girma ƙwarai. Yasa ranar Juma'a mun ɗauko wannan karatun, sai muka ga ya kamata mu koma baya mu sake wanga karatun. Domin lamarin sallah shine ar-ruknu sani min arkanil Islam, shine rukuni na biyu daga cikin rukunin addinin musulunci. Bayan kai kalmatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, abu na biyu da ke zuwa shine as-sala. Kaga lamarin ibadu dukkanin su baki ɗaya Ubangiji Allah ya shar'anta su a nan duniya, amma lokacin da lamarin sallah ya kai, Ubangiji Allah zai ba manzo Allah sallah, sai ya aiko Jibrilu ya zai ɗauko Annabi Muhammad tun daga nan duniya, ya taka da shi suka je Baitul Maqdis daga kasan Sham. Daga wurin nan aka tara annabawa da manzani, manzo Allah ya ba su sallah. Aka yi sama na farko, na biyu, na uku, har aka kai bakwai, ya saura tsakanin Allah da manzon Allah babu kowa. Ubangiji Allah ya damka masa sallah. Shi yasa daga nan kake gane sallah, ibadun gaba da suna da muhimmanci. Amma ibadan da Allah zai ɗauki manzon Allah ya kawo shi sama na bakwai, ya ɗauki ibadan ya damka masa, ya kai ya kawo. Yana nuna maka muhimmancin lamarin sallah ƙwarai. Shi yasa sallah yana da muhimmanci cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maluma suna cewa idza hazabahu amrun, idan wani lamari, ai bi ma'ana ishtadda wa sa'uba alaihi, in lamari ya kuntata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shiga cikin kunci ƙwarai, yana cikin damuwa, sallah shi tashi sallah. In manzo Allah na cikin kunci, abu yaki ci yaki cinyewa, manzo Allah na cikin wani damuwa, ba shi cikin wani kwanciyar hankali, yana neman biyan bukatan wani abu, abin da manzo Allah ke yi ne kurun Allahu akbar, yunaji rabbahu.
Allahu akbar.
Ka ji wo, ya ku waɗanda ba ku sallah, ku ji. Waɗanda ba ku son sallah, waɗanda kuke kiwiyan sallah, waɗanda kuke tariku sala, waɗanda ba ku damu da sallan ba. Domin akwai wanda yana sallah ma akwai kiwiya. Akwai wanda yana sallan don mutane na yi yake yi. Akwai wanda takura ne gare shi. Akwai wanda bai yi sam. Akwai wanda yanzu haka in yayi azafar bai la'asar, wanda in yayi la'asar bai magrib. Akwai wanda shi in ban da sallan magrib ya kare bai kowane sallah. Akwai wanda shi ba kai asuba, mai sallah asuba ai captain ne. Akwai wanda daga Juma'a she Juma'a, minan nasi la yusalluna illa yawmal juma'a. Akwai cikin mutane wanda ba su sallah shi ranar Juma'a. Akwai wanda gaba ɗaya ba su sallah sai ranar Idi. Akwai waɗanda gaba ɗaya Aiki lamarin duniya ya shagalantar da su game da barin sallah. Akwai wanda sallah ya yi important, amma ya samu wani abu mai muhimmanci kuma cikin rayuwarsa. In zai bar wannan abin nan ya zama damuwa, shi sa she ba ya bar sallah ya gabatar da wannan abin. Akwai wanda aikin su na gaba kan sallan su.
Wayyo.
In ka kasa samari yanzu haka, 80% sun fi gabatar da aikin su kan sallah. Ya gwammaci a samu matsala wurin sallah ka a samu matsala wurin aiki. To aiki dan mutane, aikin nan wuri biyu aka saka aiki. Dan adam ya saka wanga aikin ko sallah kuma Allah ya saka. She kai ka gwammaci ka samu matsala wurin Allah ba wurin dan adam ba. Kaga wannan kai munafiki ne.
Abba.
Eh, wanga munafiki ne kai, babu shakka kai munafiki ne. Baka kunyan nuna aikin da kake yi, amma ana yi wani dan adam ma yana kunyan yana kai wani wuri yana kunya yayi sallah. Akwai mutane haka ne wanda suke kunyan saboda wani community nan suna kunya. Eh, suna kunyan su yi sallah. Cikin 'yan turan farko wanda suka je Turai farko ana ba mu labarin su, akwai wanda ba su sallah sam.
Wayyo.
Saboda sun kai Turai suna kunya inda suke nan su yi sallah. To kaji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maluma Huzaifah ibn al-Yaman na ba mu labari ya ce idza hasabahu amrun salla, in wani abu ya kai matuka ya kuntata ga rayuwar manzo Allah, sallah yake yi. Ashe kana neman biyan buƙatar rayuwarka, tashi kai sallah, buƙata ya biya.
Allahu akbar.
Eh, kana abu duwa, hatta nazari, kana nazari, kana yi bai yi. Almajirai, yan students wanda kuke school ko waɗanda suke jami'at, ko waɗanda suke cikin wani buƙata cikin lamarin karatu, in kana yi bai yi, kana yi bai, ajiye littafin, tashi kai raka'a guda biyu. Ka komo kai mamaki.
Allahu akbar. Insha Allah.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gaya mu ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah.
Sallallahu alaihi
Wa ju'ilat qurratu aini ay as-surur was-sukun. Jin daɗi na da samun sukuni na da nasuwa na cikin sallah yake. Bai Allah, kun sabi ne sa manzon Allah in ya shiga cikin kunci yake tashi ya sallah. In yana ya ce ban jin daɗi shi ina cikin sallah, domin gaban Allah ya je karɓi sallah.
Allahu akbar.
Gaban Allah fa ya je ne gaban Allah. Allah ce Muhammadu gashi na baka, tafi ka je ka ba al'ummanka. Wanga wanda ya kiyaye su, ni Allah na sa shi gidan aljanna. Shi yasa Annabi Muhammad in ya samu matsala, aikin da ya je har gaban Allah ya karɓi, shi ya shiga cikin wannan lamarin. Shi yasa suka ce idza hazabahu amrun salla, ya kuma gaya masa habbai suna mamakin manzo Allah da sallah, ya ce bari in gaya muku, ni ban jin daɗi fa shi ina cikin sallah. Don Allah tambaye kanka ko mu tambaye kanmu, haka ne? Haka ne. Muna kiwiyan sallah. Wallahi ana duba, za baka mamaki ma akwai limamin da ke kiwiyan sallah. Ya zama dole ne lamarin sallah. Shi sallah ce wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in.
Allahu akbar.
Ayan ma ya faro wasta'inu wasta'inu bis sabri was salah, wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in.
Allahu akbar.
Ku nemi taimako wurin Allah da me? Bis sabri, da haƙuri da sallah. Duk abin da kuke nema wurin Allah abu biyu ne, ka'ida guda biyu ne. Juriya. Shi yasa me yasa Allah bai ce wasta'inu bis salati was sabr ba? Domin sallan da kanshi baka da haƙuri baka iyawa.
Sam.
Shi yasa ya ce ka fara neman haƙuri, juriyan shi zai kai ka shiga cikin sallah. Shi yasa ku lura akwai wanda ba su da haƙuri wurin sallah.
Na'am.
Da an duba ya duba movie 1 hour, ya yi fira 3 hours, ya zauna wurin kasuwanci 8 hours, ya zauna wurin aiki 12 hours, amma sallah 8 minutes, 9 minutes bai da haƙuri.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zauna fa wurin aikinsa. Yanzu mu kaddara yanzu haka America ne yana aiki. Ya je wurin aikin nan, bature ya sa shi, ba Allah ba, bature ya sa shi aiki. Ya zauna cikin jin daɗi da kwanci hankali 8 hours, har ya je ya gaya wa bature ma kaman aiki nan na bani part time a kara. Yana jin daɗi har yana kira kai ce ni aiki kaza nake yi.
Ya zauna office, ya zauna kaza 8 hours, 20 hours, 16 hours. Wani ya bar aikin ga ya je wanga aikin ga, a bata lokaci dewa. Hankali kwance. Wani ya zo ya yi fira, wani ya duba movie, wani ya zauna kai. Mu san abubuwan da muke yi duka baki ɗaya. Awa ba minti 5 ba. Wani ma in za yi abu, wani ya zauna ya duba ball, wani ya zauna ya duba ball 45 minutes. She ka ji yanzu yanzu tamu ya kai, yanzu yanzu tamu ya kai, ya kara kuma yanzu yanzu tamu ya kai. Yana ciki da an yi kiran sallah, shi ka ji kai da Allah kuri ba mu duba mu kare. Ko kuma ba a'a, yanzu kaga ya samu kwanciyar hankali da nasuwa, yana kallon ball. Kai, wallahi kai Ronaldo yana bar hankali na kwanciya. Shi kuma gudan nan ko wanda ko akuya suke kiran ko shi gudan nan Messi nan, shi ka ji ai wanga shugaba kenan. Wato yana duban su yana samun kwanciyar hankali. To manzo Allah ya ce a gaya maka shi kwanciyar hankalin shi cikin sallah yake.
Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam.
To mukaddara wanga ka je ba haramta maka subo, ka je ka duba. To yanda kake nasuwa da sunna, bai san ka zo sallah baka samun nasuwa haka nan. Da su da Allah wa ya kamata ka fara samun nasuwa? Wane ne mafi cancanta ka samu nasuwa da shi? Shi yasa manzo Allah ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah.
Allahu akbar.
Ya duba wanga movies sun ga ai wanga duka baki ɗaya, amma lokacin sallah wallahi liman na ja ƙwarai, wallahi ruku'un nan ba a ce liman ya fitile ka ba, kai ma ba ce kai sai gumi ba. Ustaz, ka fahimci ko?
Ina.
Liman ba ce kai ka ta jan mutane ba, ka wahar da mutane cikin sallah. Liman ba saka wannan ba. Ana son ka yi sallah ka mu ga al'umman ga Allah ya ce kazalika ja'alnakum ummatan me wasata. Shi yasa komin mu saka-saki ne, ba mu ja ba mu kuma fast fast. Liman haka ake so. Kai kuma ba a ce in ma an ja kai kai sai gumi ba. Domin in ka sai gumi, je ka duba abin da ka taso sannan ka zo kai sallah na awa nawa kai?
Ina.
Nawa kai? Ka zauna 8 hours kana aikin bature, zaka ba Allah 5 minutes yana maka wuya. 5 5 minutes Allah na da 8 8 minutes Allah na, she ka tara shi she cikin dare kana ji Allah ya ƙyale ka. Kai kanka ba she an gaya maka ba ƙyale ka ba. Shi yasa manzon Allah ya ce ju'ilat qurratu aini fi salah. Ka ji ya kai munafikin da sallah ke maka wuya. Manzon Allah na gaya ma Bilal in ana cikin kunci, ana cikin damuwa, shi manzon Allah ya ce arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal. Bilal, kwantan muna hankali da shi, kwantan muna hankali da ita, kwantan muna da hankali da ita. Me kenan? Ya ce as-sala.
Allahu akbar.
Shi sa da ai Allahu akbar, Allahu akbar, manzon Allah shi ka ji kamar an bashi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Ko kuma a'a, da abin da ke da duniya da abin da ke cikin duniya, da Allahu akbar, Allahu akbar na manzon Allah ya zabi wannan. Shi kai a samu nasuwa. In ran manzo Allah na bace wani abu ya bata mai rai, da Bilal ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, shi manzo Allah ya fara murmushi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Shiga hankali ya kwanta. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai wanga shekara mai kwanci hankali, domin babu annabin da Allah ya hada sunan shi da nashi shi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisa manzo Allah ke cewa arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal. Sallah amududdin, rukunin addini kenan, gimshikin addini kenan. Wanda bai sallah kafiri ne.
Wayyo Allah.
Shi yasa Ubangiji Allah na gada Annabi Muhammad wa aqimu salata wa atu zakah, wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in.
Sallallahu alaihi
Aqimu sala, manzo Allah da kai da al'umman ku sai da sallah. Wa atu zaka, sannan ku ba da zakka. Sallan nan kuma kaka kebe kana yi, ka je cikin jama'a. Warka'u ma'ar raki'in, sallan jama'a kenan.
Allahu akbar.
Wani wurin Allah nan ga Allah ya ce aqimu, a sai da sallah. Wani wurin ya ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafizu, ku kiyaye sallah. Bayan tsayar da sallan nan ku kiyaye shi.
Ala salawat, sallolin duka baki ne, sallolin farilla kenan, sallan asuba, sallan azafar, sallan la'asar, sallan maghrib, sallan isha, ka ku yi wasa da su domin hukunci na ne, ni Ubangiji Allah na hukunta akan ku. Ibada ne ni Allah na ibadattar da shi akan ku. Kan haka hafizu, kaga da Allah ce hafizu nan baka ganewa, she an baka wani aiki.
Ina.
Don Allah ya muke yi da aiki bature? Domin kaga nan gama muna wasanni, amma muka je Turai, in bature kuma akwai tamun da ake clock in da shiga wurin aiki, mutum bai yadda wannan tamun nan ya wuce shi saboda dola, don dola ko euro ko pounds. To sallah kuma ya kamata ka clock kan tamun saboda lada.
Allahu Akbar.
Amma ka gabatar da dola kan lada.
Wayyo.
Wallahi malam, wallahi turan nan aikin mun nan wo, aikin mun nan bai bar muna sallah wo. Tam tir Allah ya debe ma aikin da bai bar kana sallah.
Amin.
Allah kiyaye aikin da zai bar baka aikin Allah. Ba aiki ba ne.
Sam.
Musiba, musiba, bala'i ne. Duba ka gani ya kake ganin rayuwarka, buƙata bai biya don ka gabatar da aikin bature kan aikin Allah. Hafizu ala salawat, ku kiyaye sallolin nan duka baki ɗaya, lokutan yin su da yanda ka'idodin su ta ɓangaren alwala da rukunan da wajibobin sallah duka ku kiyaye. Sai Allah ya kebe sallah guda, ya ce wasalatil wusta. Maluma suka ce salatul wusta, in an ce wusta nan ba ana bayanin sallar tsakiya ba ne, ji Uthaymin ya ce tafsirin inganci shine as-salatul wusta bi ma'ana as-salatul fudla, sallah mafi fifiko, wanda cikin sallolin akwai wannan yana daraja wannan, amma wanda kuma Allah ya daraja shi. Mun gane. To salatul wusta wanne sallah ne salatul wusta? Maluma akwai wanda suka yi sahaba, akwai inda aka yi bayanin sahabanin salatul goma, akwai inda aka yi bayani sahabanin salatul wusta, har malami, wani malami ya kafa ya wallafa littafi akai maganganun maluma daidai 20 kan salatul wusta. Amma in ka summarize duka biyu ne masu inganci. Salatul wusta as-salatul subh shine qaulun, al-qawl al-awwal, wal qawl ath-thani shine salatul asr. Wanda suke cewa salatul wusta salatul shine salatul subh suna da dalilai, da waɗanda kuma suka ce salatul wusta shine salatul asr, waɗansu maluma sun ce shine ma mafi ingancin magana. Domin an tambayi Ali bin Abi Talib, ya Ali, ya kai Ali bin Abi Talib, salatul wusta me ake nufi da salatul wusta? Yace wallahi mu duka mun san in an ce salatul wusta da asuba ake, da sallar asuba ake, har ranan da aka yaki Ahzab, da aka yaki Ahzab, manzo Allah ya ce mana Allahu quburahum wa buyutahum nara. Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah ka cike gidajensu da kaburburansu da wuta. Su wa'annan ya sunan shi mushrikai kenan. Lafiya ce shaghaluna an salatil wusta salatil asr. Wanga hadisin ga kuma Bukhari ya rawaito shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato kaga ayan na manzo Allah ya me kenan ya fassara, inji Ali ibn Abi Talib ya ce ranan muka tabbatar salatul wusta shine salatul asr. Allah subhanahu wataala na ba mu labari cikin suratul Nisa'i: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. سيتبع إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. To kaga yana tabbatar muna da kiyaye lokacin sallah. Wani wurin kuma Allah ya ce wa aqimis salata طرفي النهار وزلفا من الليل وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Allahu Akbar.
Wanga suratul Hud kenan. Allah ya ce aqimis sala, ku sayar da sallah, tarfayin nahar, ay bi ma'ana as-subh wal-dhuhr wal-asr, shine tarfayin nahar, wa zulafan min al-layl. Manzo Allah ya ce zulfata al-layl al-maghrib wal-isha.
Allahu akbar.
Wato shi sa wanga ana bayanin wanga sallolin kenan. Ka ji dalilin saukan wanga aya. Wani sahabin Annabi Muhammad da ake kiransa Abul Yasr, shine wato mace ta zo ta sai dabino wurinsa.
Ina.
Da ta zo ta sai dabino wurinsa, ya ce fa ajabatni, shi ta bani sha'awa. Tana ce wannan wani, wannan wani, shi ya ce mata duba, akwai wanda ya fi wanga duka yana gida. Shi samu shigan baki, shi suka shiga. Da shiga malam shi ya kulle ƙofa, shi ya rungume ta, ya sha baki. Gaskiya shi bai ji daɗi ba. Ba wanda ya ga, ba wanda ya ga ya san yayi wanga aiki, ba wanda ya gani. Shi ya zo wurin Abubakar, ya ce Abubakar, ya zo wurin Umar, ya ce Umar, lafiya? Ya ce ai wallahi wani abu na yi, wani runguma na je na yi, ya zan yi? Umar ya ce ustur ala nafsika wa tub ila Allah. Kai, Allah ke sa manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Umar, wata mata na je na shiga mawa. Umar ya ce kowa bai sani ba. Ya ce rufa ma kanka asiri, je ka tuba.
Allahu akbar.
Kai, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Sabon manzo Allah. Ka ji ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai nan zaka zo da shi Facebook ne. Tsinannu masu tona asiri, har ma ka ji wai a samu wani yana zagin sabon manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji labari aka kuma fresh. An yi runguma. Ya ce rufa ma kanka asiri, ka tuba. Shi ya ce to na ji. Ya je gida yana zaune, ya ce "Eh Allah, matan ga kuwa yadda na matan ga yayi." Shi ya je bi Abubakar kuma. Ya ce Abubakar, wallahi wata na gani na je na rungume, na yi kaza, na yi kaza. Shi ya ce je ka rufa ma kanka asiri ka tuba. Ka ji irin maganar da Umar ya gaya masa, shi Abubakar ya gaya masa.
Allahu akbar.
Ya koma gida ya ce to tun da Abubakar da Umar sun ce rufa maka yana asiri, na rufa, ban bar kowa ya sani. Yana zaune malam shi firgita. Shi ya ce wallahi ban yawo, shi na gyara manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah na masallaci, shi shigo. Ya ce manzo Allah gashi gashi. Ashe wannan bauyan Allah nan matan wani ne, manzo Allah ya aike shi ya je yaki. Manzo Allah ya ce watan kai ka rasa wanda zaka bi, matan wani da ya barta ya je dan aike shi fi sabilillah, shi kai ka samu. Ya ce wallahi wurin shi na ce ni da aljanna ya kare. Don manzo Allah ya yanka mai babban magana. Yana zaune yana cikin bacin rai. Shi kenan shi Jibril ya sauko.
Allahu akbar.
Ya ce da manzo Allah, ina wanda ya zo ya ce maka yayi laifi kaza kaza? Sai manzo Allah ya ce yana nan. Ya ce kirawo shi, Allah ya kawo sako a bashi. Wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl. In kana so Allah ya yafe maka, to ka kai wasa da salloli biyar, ka yi su kan lokaci. Sannan abu Allah na so a gaya maka laifin da ka yi nan, in ka iya ka kiyaye wanga sallolin, kana aikin kirki, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. In kai aikin kirki ya kore laifuffukan ka duka baki ɗaya.
Allahu akbar.
Dalilin saƙon ga ayan kenan. Kaga duba laifin da ya fa, ba a ɗauki komi an gaya masa ya share wannan laifin ba, da me? Shi da sallah. Ashin kana sallah yana kankare maka manya-manyan zunubai.
Allahu akbar.
Sallah na yana babban aiki cikin rayuwanka, amma kai ba ruwanka sam. Ubangiji Allah subhanahu wataala na gaya da Annabi Muhammad har yau kan sallah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Karanta musu abin da aka maka wahayi, abin da aka maka wahayi min alkitabi na daga alqur'ani. Amma me? Wa aqimis salah, ka sai da sallah. Sai Ubangiji Allah ya gaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salata tanha anil fahsh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai zafi yanzu a gyara. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. Bayan kai wannan أقم الصلاة da mu ake zuwa ƙasar nan shi iska na zuwa.
Aqimis salata, bi ma'ana ka sai da sallah ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana bayanin sai da sallah ba yin sallah kan ganin dama ba, yin sallah yanda aka nuna maka. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan lamarin sallah, bayan da ya karbo sallah, shi ya ce masahabai, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka gani manzo Allah ina sallah.
Sallallahu alaihi
Sallu, ku yi sallah, kama ra'aytumuni, kamar yadda kuka gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina sallah. Umar ibn al-Khattab, sabon manzo Allah, ka da suke kiyaye sallah. Umar na iya bayan sallar farillan ga zai tashi cikin dare yayi sallah, yayi sallah, yayi sallah, yayi sallah. She dab da asuba, dab da asuba, she fara ta ya ce da matan shi, mata ki tashi, wani tashi, wani tashi. Ya tada mutanen gidansa yana jan ayan ga wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Yana tada su yana karanta musu ga ayan wa'mur ahlaka bis sala, wa'mur ahlaka bis sala. Umar na karanta yana tada matansa, yana tada matansa, tashi, tashi, tashi. Tana cewa lafiya? Yace Allah ya ce ya gaya muna wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ku tashi. Shi yasa duk da sallar asuba she ta da su duka su yi nafilfili kaɗan, sa'annan kuma a yi wutiri, sannan a yi raka'ata shi alfajir, sannan kuma a yi sallar asuba.
Allahu akbar.
Yadda sabon manzo Allah ba su wasa da sallah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabon manzo Allah suka ce, duba, mun kasance da wani inda muke gane munafuki shine lokacin da za a yi sallar asuba ko kuma za a yi sallar isha, wanda ba su zuwa ga sallar da shi muke gane munafukai. Sabai suka ce ba abinda muke ɗauka mu ce da wani kafiri ne kamar sallah. Ba abinda zamanin manzon Allah abinda ake doka a iya a yi ƙarfin hali a tabbatar wan kafiri shine wanda bai sallah. To amma shaka wayi gari bayan waɗanga Allah na ba da labari, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata, أضاعوا الصلاة، أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Allah ce wa'annan mutanen kirki da suka yi sallah yadda ya kamata. Misali, mun san iyayenmu ba su wasa da sallah, da malumanmu da suka gushe ba su wasa da sallah. She 'yan baya suka zo suka maye, bayan da suka maye abinda suka tozartar bayan Allah ya daraja su. Duba abin mutuncin da Allah yake muna yanzu ma bai ma iyayenmu ba.
Sam.
Daraja da irin yadda Allah ya karrama mu. Wani baban shi bai taɓa zama cikin mota ba, amma yana mallakan motoci sun kai 10. Wani baban shi bai taɓa zama cikin gidan kansa ba, amma shi yanzu ya gina gidaje. In kaga wurin inda baban shi da ummansa suka kwana aka haife shi, ya baka mamaki. Amma Allah ya daraja shi, ya mutunta shi, ya girmama shi. Wani baban shi da umman shi ba su san abin da ake ce masa sarauta ba, amma Allah ya ba shi sarauta. Bayan da Allah ya ba sarauta nan, ga duka musulmai yo, abin da za su tozatar, abin da za su wulakanta shine sallah.
Wayyo Allah.
Aka ba wani sarauta, aka ba wani sarauta, aka ba wani shugabanci, aka ba wani malantaka, aka ba wani arziki, wani ya je Turai. Abinda za su tozartar bayan Allah ya daraja su, ya mutunta su. Adaa'u sala, adaa'u sala, suka tozartar da sallah. Sarki ba ruwan shi da sallah, sarautar shi ya fi ƙarfin ya tashi ya yi sallah kan lokaci.
La hawla wala
Minister, ministerial postin shi ya fi ƙarfin ya tashi ya sallah kan lokaci, bai sallah ma da mutane.
Sam.
Cikin ofisin shi ne ya ajiye wanda duma wurin yake sallah. Wani ya samu MP, je ka duba sallan shi. Adaa'u sala da Allah ke adaa'u sala, ba su yi kan lokaci. Adaa'u sala, jama'an na son ku riƙa kawo mai hankali, ku duba su MP MP da manya-manyan ministoci musulmai. Don Allah ku duba min su, ku yi nazarin su, in za su yi sallah, in suna cikin mu ma za su yi sallah, ku duba ya sallar su yake. Sayuwan shi banza banza, ba karatun kirki, ba komi, ba abin da ya tozatar. Matsayin shi da abin da yake cikin nan yafi mai da sallah.
Wayyo Allah.
Wallahi in ka gansu bai iya sallah ba. Ku bar su karanta muku Fatiha a Tara MP MP mun nan da MCE sun mun nan da wane ne duk shugabannin nan su karanta, su yi layi su karanta Fatiha, ku yi mamaki.
Allahu Akbar.
Amma ya zo ya zauna, ladies and gentlemen, kaza, ya ta manyan grammar, baka iya Fatiha ba, arun alaika. Yaren wani grammar ka iya, har ma in ba yi turanci da kyau ba kana ce wani bai iya turanci ba, wani bai iya turanci ba, kai ma baka iya Fatiha ba.
Sam.
Wanda ya ce maka baka iya turanci ba, ce malam karanta min Fatiha.
Na'am.
Ba su iya sallah ba. Duba in zai ruku'u kai mamaki, kaga mutum ya wani haka. Yana haka kamar mai korin kuda. Yana sallah yana haka. Adaa'u sala, sun tozatar da sallah. Sha Allah ce da suka tozatar da sallah na wani abu suke nema. Wattaba'u shahawa, suka bi sha'awowi. Shine lamarin duniya. Sarauta. Gashi na wannan neman MP ya mutu shekaran jiya. To mukaddara arne ne ba ya ka, mukaddara inda musulmi ne yake wasanni ya mutu ga na masayi. Na masayi. Ya kare. Wanda suke bayan shi da su vote mana ya ba su komo da shi ba. Matsayin shi ne bai komo da shi ba. Ya Akufo-Addo bai komo da shi ba. Ya member of parliament sai sun komo da shi ba. Allah ya doke shi ya kare. To shi wanda ke wanga abin shi kake tozartar da aikin da ya saka. Duk wanda bai jin daɗin sallah munafiki ne. In ka ga yanzu haka in lamarin sallah ya kai hankalinka ba shi kwance baka jin daɗi, na rantse da Ubangiji Allah kai munafiki ne. Don Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Idha qamu ila as-salati qamu kusala. In za aka yi lokacin sallah ya kai za su tashi sallah, shiga damuwa na cikin zuciyarsu, ba abin da ke kawo kasala she damuwa. Domin in damuwa ya shige ka she kawo she bar kasala jikin shiga cikin jikin. Allah ya ce wa idha qamu ila salati qamu kusala. In suka kebe kenan.
Na'am.
Zai tashi ma, in ma bai kebe ba za a tashi a yi da shi. Kana kallon shi, ku ta lura da waɗansu cikin ku in lokacin sallah ya kai yanda suke yi. Shi kaga lokaci yana fama a yi wani ya ta wani delay tactics. Qamu kusala. Yana wurin aiki ya ce to wallahi ku je ina zuwa. Qamu kusala. Akwai wanda aka ce wa Turai ko da yaushe za yi sallah gudu yake bai. Jama'a duka sun mai shaida bai sallah.
Wayyo Allah.
Amma shi zai siya mu ne kaza, mu muka san zikiri, munafiki baka sallah. Mu muka san ayoyi kaza, mu muka san kaza, mu muka san addini kaza, mu ke kaza, mu ke sufanci, baka sallah. Kowa ya maka shaida baka sallah. Munafiki. Sha Allah ce ba in ma suna sallah da ku, domin wani ya ce ai ga mu da su muna sallah, sallan yayi kyau. Allah ce eh, yura'una na, they are showing off. Duk abin da kaga yana yi showing off ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, kai ya gani.
Wayyo.
Dan da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ya gani alhamdulillahi rabbil qa yura'una nas. Riya. Duk lokacin da kaga yana gyara sallarsa mutane yake so. Sha Allah ya ce adaa'u salata wattaba'u shahawat. Wallahi kun ga batun politics ga akwai ne zaka bin NPP yafi mai muhimmanci da sallah. Ban ka fara kan wanga. Ya iya yi masalla komi amma ya kare mutuncin NPP.
Wayyo Allah.
Akwai wanda zaka bin NDC, na ransa da Ubangiji Allah ya fi mai muhimmanci da sallah. Wallahi akwai shagulgulan fatin da zai hana shi sallah.
Yawa.
Aikin banza kuwa. Insha Allah ce wattaba'u shahawat, saboda sun abin da yasa Allah, abin da yasa Ubangiji ƙarshen ga, don ina nazari ya bani tsoro ƙwarai, gaban ƙarshen ga yana da ban tsoro. Fa sawfa yalqauna gayya, fa sawfa yalqauna gayya. To me yasa Allah ce gayya za su shiga?
Na'am.
Don gayya na da ban tsoro.
Malumman tafsiri suka ce gayya wani zaure ne, wani zango ne cikin wutan jahannama. Su wutan jahannama dukkan su baki da kake jin sunan wutan jahannama kaza, wuta kaza, wuta kaza, da garin Allah ya waye she sun nemi tsarin Allah game da barin gayya.
Wayyo Allah.
Wuta da kanshi na neman wuta na ce ma Allah kaka bar gayya kusa da ni. To Allah ce wanda suka bar sallah, suka tozatar da sallah, suka bi sha'awowin duniya, gayya zan sa su. Kusan dalili?
Ah.
Domin sha'awowin nan, akwai wanda ya bar sallah saboda wani aikinsa Turai, wani job ya kama, wani job, bai son bature ya bata ma bature rai ko saboda an faya shi.
Ina.
Ka gani, shi ya zabi son zuciyan bature kan Allah, ya zabi son zuciya jin daɗin aikinsa kan lamarin Allah. To da Allah da ga Allah ko sannan ga kuma lamarin duniya, shi ka zabi duniyancin kan Allah.
Na'am.
Shi Allah ce tun da ka rena ni, gayya zan saka.
Allahu Akbar.
Baka bai yiwa ka je gaba Allah ka ce wallahi Allah New York nike wo, wallahi Allah shan na Washington ne, wallahi Allah shan na California ne, California na Allah ka san lamarin Turai kuwa batun je ka ta wanga bayani. Kai kanka ka san bai yi.
Sam.
Dobarin ga maka turan da mala'ikan mutuwa zai zo zai nuna maka kai dan iska ne. Insha Allah ce fa sawfa yalqawna gayya, gayya zan sa su gayya gayya. Annabi Muhammad cikin hadithin da Imam Muslim ya rawaito, Abu Sufyana ya ce sami'tu Jabiran ya kulu, na ji Jabir yana fada, ya kulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ya kulu sami'tu nabiyya, ce na ji ba annabi Muhammad, na ji manzon Allah na fada, inna bainar rajul wa bainar shirki wal kufr tarka salah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Inna bainar rajul wa bainar shirki wal kufr tarka sala, ko kuma ka ce bainar rajul ko wa bainar shirki wal kufr tarku sala, in ba inna ciki. Yace tsakanin mutum da kafirci da shirka, bi ma'ana kafirci ce shirka, akwai wanda suke zama abu guda, akwai wanda kuma suke zama daban-daban, domin alkufru a'am min shirk. To in kaga an kawo su wuri guda, su duka an kawo su wuri guda, kowa na ɗaukan ma'ana. In kaga an kawo guda ba kawo guda ba, to yana ɗaukan, ya doki nauyin guda ya aza. Sai Allah ya kawo, manzo Allah ya kawo su bin duka nan. Yace kun ga kafirci da shirka, abin da ke sa mutum wuta bai fita, abin da ke tsakanin mutum da wannan kai musulmi, abin da zai bar baka shiga wurin nan, ko kuma abin da zai bar ka je ka fada cikin kafirci da shirka, da ka bar sallah ka kafirci. Don hadithin Abu Huraira ko hadithin Buraida, Abdullahi ibn Buraida an abihi qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, shi fassara wa hadisin, ya ce al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alkawari ne, covenant da ke tsakanin mu da su, wanda ke break tsakanin mu da su, Yahudu ne, mu ma musulmai, Nasara ne, musulmai, maguzawa musulmai, shine sallah. Manzo Allah ce faman tarakaha faqad kafar, wanda ya bar sallah ya kafirce, ba ma guje ne, kafiri ne. Tarakaha, ya bar sallah, bai sallah. Akwai samari yanzu aka suna ture ba su sallah. Shekaran jiya wani audio aka turo min, ƙaramin audio, wani ina jin kamar yaro record ne, cikin yaran mu ne wallahi, yake cikin samarin mu, ya ce washi da wani suke tare za su sallake ruwa, yana ta ce malam baka sallah, yana cewa a'a malam baka sallah, yana ta jinkiri, malam baka sallah, yana ta jinkiri. Shaida sallake ruwan ya fara cikin ruwan nan, wurin ya mutu. Wai da dangin suka kira, farkon abin da suka tambaya bayan da ya ce ya mutu, suka ce she yana sallah, ya ce gaskiya bai sallah.
Wayyo.
Duk wanda ya bar sallah kafiri ne. Shi dai maluma su yi saɓani kan barin sallah, kafircin barin sallah. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisin Abdullah ibn Amr ibn As, hadisin Abdullah ibn Amr ibn As, annahu dhakara as-salata yawma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dhakara as-salah, in kaga in da fara hadisi aka sabai sun ce zakara sala, bi ma'ana manzo Allah na wa'azi ya ka kawo maganganu, shi sai akan sallah, kamar yanzu muka zauna muke bayanin ga manzo Allah ya zauna ya concentrate kan lamarin sallah.
Ina.
Da ya kai manzo Allah ce sahabbai Ku ji batun sallah, shi yasa kowa ya buɗe kunni sai ji wanga. Manzo Allah ya ba kowa nashi. Cikin hadisin ga kowa ya doki nashi. Ba bayan maganan da nace wani sarautan shi, wani kuɗin sa, wani aikin nan, hadisin ga zai buɗe maka shi ka gane. Manzo Allah ya ce wannan sallan nan, man hafaza alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyamati. Sallah da kuke ganin ga, manzo Allah ya ce man hafaza alaiha, wanda ya kiyaye ta, ya bar komi ya kiyaye sallah, ya bar sallah ya zama priority. Sallah ne primary issue sa cikin komi, sallah ne priority ka. Duk abin da zai ci karo da sallan ka, ce dai abin ya ci gidansu.
Na'am.
In sarautan ka zai taba sallan ka, to ka sallame shi. In aikin ka zai taba sallan ka, ka sallame shi. Ko kuma wani ya ce to wallahi mun ko ba mu yi ba, ya duma manzo Allah ya ce a ga maka man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu min. In ka samu wani aiki, sallan nan na sallah na cin karo da wannan aikin nan, she ka bar aikin nan duk da ka ji yunwa fa saboda Allah. Manzo Allah ya ce a gaya maka Allah ya musanya maka wanda yafi wannan. Domin ba wanda zai zuwa ya siya, ba wanda zai siya bayan Allah, Allah ya ƙyale shi.
Allahu Akbar. Sam.
Alkawali ne. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Shi yasa rashin gane Allah ne. Manzo Allah ce wanda ya kiyaye sallah, lokacin sallah, ka kiyaye lokacin sallah, ka buge shi da komi, ka tabbatar da lokacin sallah, kanat lahu nura. Ranan tashi alkiyama duk wanda kaga haske ya mamaye shi, sallah kenan.
Allahu Akbar.
Maluma suka ce la kanat lahu nura, ranan mutuwarsa da ya kasance haske. Masu sallah wanda suke yawan sallah, bayan mala'ikan mutuwa ya fi da ransu, ku je ku duba su. Ko ba mu ga kowa ba, mun ga babanmu, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Eh, baban Aminu.
Ina.
Kai, inna lillahi, kai na yi mamakin baban nan. Allahu akbar. Almajirin su Adam Baba. Almajirin su Sheikh Tawfik. Ya ce Allahu akbar, tafiyan kenan.
Allahu Akbar.
Taken shi kenan. Ran da ya rasu tsoho ne fa. Ran da ya rasu an masa wanka, yana kwance kamar yana dariya.
Allahu Akbar.
Kanat lahu nura. Kai baya barin ga muku, ba ma bayanin mutuwa ba, duk mai sallah ka gan shi malam yana tafiya kullum huskarsa, kaga huskar na haske tun nan duniya har mutuwa. Shi zai haskaka ramin kabari da za mu saka ka gan shi wuri. Mai sallah wallahi ya ji shi kaman ya ji shi fiye ga da muke jin esin ga. Haske ne. Sannan ya ce wa burhanan, hujja. Sallah hujja ne. Duk inda za ka bi za ka samu matsala, mai sallah bai samu matsala.
Sam.
Kai yaya? Ya ce ina sallah, magana ya kare. Wa najatan, da kuɓuta, yawmal qiyama, ranar tashi alqiyama. Manzo Allah ce wa man lam yuhafiz alaiha, wanda bai kiyaye sallah ba, wanda ya rena sallah, wanda ya tozarta sallah, wanda ke ba da excuses kan sallah. Yanzu haka mun muna magana, wannan ba da excuses, wallahi halin da muke cikin nan yana ba da excuses. Yayin da kake ba Allah excuse, baka ba bawan Allah excuse.
Na'am.
In dai excuse anya ba wani excuse, then it should be given to bayan Allah, ba Allah ba. Ko da kada nake?
Ina.
In dai kai ka ba da excuse, give it to someone, not Allah. Don Allah ya fi ƙarfin kai da shi duka. Amma Allah kare yana shi zaka shi kake son ka tozartar da lamarinsa, ya so ka bi na duniya, aikin banza da ba lada ciki. Wani ma kaga aikin ma aikin haramun ne, kuma ya gabatar da shi kan sallah.
Ayyo.
An yi halali ma ne da kyau, ko ba ka ba? At least ne wuri guda an yi lafiya, wuri guda ne akwai matsala. To amma aikin ma zaka je ka gani mugun aiki ne, kuma ya gabatar da wannan mugun aikin kan sallah. Ana gaya muna hatta Facebook ga wannan zama ya Facebook, ya Facebook, ya Facebook, habe kana kallo lokacin sallah yana kai na yi.
Sosai.
Yana gulma kuma. Shi yasa yana mugun aiki, ya tozartar da sallah. Adaa'u as-sala wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna gayya.
Allahu Akbar.
Fasawfa yalqawna gayya. Duk wanda ke daɗin baki bai yi fatiha ba, wallahi kai gebabbe ne.
Allah.
Kowane magana ka iya, kana jera magana, kana jera magana, amma baka iya fatiha ba, wallahi wallahi ya yi ban kunya maka fito kana magana. Domin yara ƙananan ga muna kallon su gida ko? In zai karanta maka fatiha, yaro ƙarami. Mun kawo yaran da suke karanta, mun kawo wani yaro ƙarami 5 years ya zo ya karanta maka fatiha.
Allahu Akbar.
Kaga da kai da ubanka da kakanka duk ba ku iya fatiha ba.
Sam.
Yaron 6 years ya iya. La hawla wala quwwata. Wa man lam yuhafiz.
Alaiha, duk wanda bai kiyaye sallah ba, manzo Allah ce lam yakun lahu nurun, bai samu wani haske, wala burhanun, ba hujjoji, wala najatun, babu kuɓuta. Wa kana yawmal qiyamati, ranan tashi alqiyama ga inda za sa shi, ma'a Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibbana. Ahmad ibn Hibban suka rawaito wannan hadisin. Wanda bai kiyaye sallah, ba ruwan shi da sallah, zai kasance tare da Qarun da Fir'aun da Haman da Ubay ibn Khalaf. Wanda suka kafa hujja suka ce duk wanda bai sallah kafiri, suka ce hadisin muke ga da wanga hadisin muke kafa hujja lafiya. Suka ce wanda Allah zai gama shi da Karuna da Hamana da Ubay ibn Khalaf da Fir'auna, don Allah ba kafiri ba ne?
Babba.
Wannan manyan kafirai kenan wanda su da kansu sun tabbatar wuta da su saura. Sai Ibn al-Qayyim kan wanga hadisin ga Ibn al-Qayyim yayi wani magana mai ban sha'awa. Ibn al-Qayyim ya ce da Allah ya ce kana ma Fir'auna ko na Karuna ko da Fir'auna da Hamana da Ubay ibn Khalaf, she Ubay she Ibn al-Qayyim ya fassara mana shi. Muka ce Ibn al-Qayyim ya ma nan wanga hadisin ga she ce eh, kiran Karuna akwai dalili, kiran Fir'auna akwai dalili, kiran Hamana akwai dalili, kiran Ubay ibn Khalaf akwai dalili. Shi yasa mu je mu duba me Karuna ke yi. Karuna babban mai arziki ne, arzikin shi ya bari ya tozatar da sallah. Shi yasa duk wanda arzikinsa ya bari ya tozatar da sallah za a sa shi inda Karuna yake. Domin Karuna arziki yasa ya ma Allah girman kai. Shi yasa kai ma in kai wannan girman kan ko ka tozartar da sallah saboda arziki ka samu kuɗi, yasa ba ganin ka masallaci kana ibada, ba ruwanka da sallah kan lokaci saboda kuɗi.
Sam.
Wallahi mu busy ne, ka san yanzu lamarin nan ya samu kuɗi ya balle. Kana ma Karun, shi a gwada maka za a gama ka da wanda shi kuɗin da ya samu ba kuɗin ba, makulayya inda ake buɗe kuɗin in aka cika su cikin akwati guda duka mazaje 10 ke azawa, ba kuɗin ba. Latanu bil usbati ulil quwwa. To sha saka wurin. To kai nawa kake da shi? Wani mai 50 million kake rigima da shi, wani ya samu 10 million kaga kafaran sha baka mamaki.
Sisi.
Wani 100 million, wani kuma karyan arziki ma. Sannan kuma ga bayan Karuna da Fir'auna, Fir'auna sarauta yasa yayi girman kai, yaki karɓan addini, yake yadda da manzancin Annabi Musa, yake yadda da allantakan Allah, yayi da'awan allantaka. Shi yasa duk wanda sarautansa yasa mai girman kai, musamman ma yana wasa da sallah, sarki na wasa da sallah, sarki abokinka ne Fir'auna.
Ayyo.
Kai da shi za ku zauna, yanka maka flat ga flat ga flat, kai da shi kuna gaishe juna kowane safiya. Ko ba zallan gaishe juna ba ne, domin cikin wuta cin uban juna za a yi.
Sosai.
Takhasumu ahlin nar, gaddama za a yi, ka ci gidanku, ka ci kai dan iska ne, kai Allah ya ce kai ma Allah tsine maka. Wa yal'anu ba'dhum ba'dha.
Allahu Akbar.
Sannan da Hamana, ya yasa ka kira Hamana? Wani ba sarki ba ne, amma waziri ne, minista, MCE. Wani ya samu president, wani vice ne, ba ruwan shi da sallah. Shi a gama shi da Hamana, domin Hamanan nan shi ma minista ne. Ina yake ministerial post ɗin shi? Fadan Fir'auna.
Wayyo Allah.
Shi sa ko wanda yanzu haka matsayin da Allah ya ba su, wani ma wallahi tefi yake duba bai sallah.
Allah. Wayyo Allah.
Tefi, wallahi tefi bai sallah.
Allahu Akbar.
Tefi yana zaune yana shan warin kashi ana sallah.
Allah ya fi.
Wani assemblyman ya samu bai sallah. Assemblyman gau bai sallah. Wani unit committee bai sallah.
Wayyo.
Bai sallah. Wani kuma shi ke jera bencin base bai sallah. Shugaban base bai sallah. Wani shugaban minti bai sallah. Shi yasa mu je mu duba kuma wani ya kai Turai, wanda yana sallah a gida fa ya kai Turai ya samu wani aiki bai sallah.
Wayyo.
Har yana kawo hujjoji, Ya baka mamaki randa mala'ikan mutuwa zai sauko gare ka. Ka rena kanka wallahi. Kaga in ana wazi shi kaga mutum na wani maganganun banzan nan, ranar mutuwar shi zai magane shi.
Sai.
Duk wanda ake wazi yana girman kai, duban Allah ya sa ya tuba. In bai tuba ba, ku yi addu'a Allah ya nuna muku mutuwan shi. Domin duk masu girman kai da kankantara da yan bid'an ga da mushrikan ga, mutuwan su ranar mutuwan za su jinyira ma aqidatu Ahlus sunna.
Allahu akbar.
Wallahi wallahi. Ranar mutuwa kowa shi ya jinjina ce kai da na sani.
Fati.
Shi saboda ga Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila.
Subhanallah.
Shi yasa suna girman kai, shi yasa ranar mutuwan sunan, shi yasa Allah ce yawma yarawna al-mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Shi ce a'a Allah ba su yi aiki ba, wai suna sallah. Shi Allah ce eh suna kaza suna kaza. Allah ce duka aikin banza ne sun yi, amma ba wani aiki ba ne, duk aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an mansura. Kai Allah kiyaye.
Amin.
Duba Qur'ani ba kowane abu ka zo da shi Qur'ani yayi magani shi.
Sosai.
Eh, yu'alijuhu ilajan. Qur'ani yayi ya duma. Shi yasa kaga su wa'anga yan bidan ga ana magana suna kowane ba san Qur'ani ba ne.
Sam.
Sannan kuma akwai wa'ansu sun yi boko bai san Qur'ani ba. Shi yasa da yayi magana ka san wanga bai san addini ba sam. Wallahi akwai wani kan Facebook ga kana kaga wani comment irin rayuwa azi kaga wani da kaga comment nan ka san wanga wallahi kofin unguwan kofin ababu ya fi shi albarka.
Wayyo.
Domin kaga kofin ababu ya san lamurran sallan ga bai yi ne kurum.
Sosai.
Akwai yanzu haka wani medical doctor ne bai iya sallah ba. Wani yana da degree cikin law bai iya sallah ba. Wani yana da degree cikin economics bai iya sallah ba. Wani yana da matsayi yana sallah. Ka doki manya-manyan books science ga ka haddace su na mutum wo ka yi clear, ka yi clever har kana burga da shi, ba ka iya sallah ba, ka iya fatiya ba,
Wayyo Allah.
baka san Qur'ani ba, amma ka san books science ga duka. Ka yi ka saya court ka debate, ka yi magana, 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 har cikin gari ana jinjina maka barista ne, bai ji wanga radical lawyer ne, radical kaza, amma in ya zo zai sallah bai iya ba. Fatiha bai kai page guda ba. Ka haddace books law daban-daban, ka haddace books economics daban-daban, ka haddace, ka haddace, Fatiha bai kai page ba, baka iya ba. Kana da hujja wurin Allah?
Sam.
Wato ya baka kwakwalwan, she ka zabi ka haddace wani abu daban da shi ba nashi ba. Allah ya kare mu.
Amin.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce Hamana kenan. Ubay ibn Khalaf kuma kasuwanci, shi yana takama da arziki ne da kasuwanci. Shi yasa wanda kasuwancinsa ko aiki ya hana shi sallah za a sa su zauren Ubay ibn Khalaf. Shi yasa kowa ya samu nashi ko kowa bai samu nashi ba? Kowa ya samu nashi.
Sam.
Maluma sun kasa sallah kashi biyu. Akwai barin sallah wanda ana kiran shi tarku juhudin wa inkarin laha. Akwai kuma wanda yake tarku takasulin aw tashagul. Na farkon nan dukkanin maluma salafan wa khalafa sun dace kafiri ne.
Babba.
Tarku juhud, yayi musun sallah ne sam ya bar shi kuma shi kafiri ne, ko da yayi la ilaha illallah, ko da ma yayi sallan amma yana maganganun banza kan sallan. Kamar yanzu haka akwai wasu musulmai suna kiran kansu musulmai amma suna maganganun banza kan wani lamarin Qur'ani da hadisi. To wanga ko sun yi musulunci ma arna ne.
Allah.
Kaga ba batun kafirci wo, bar a gaya maka ka ji zafi ka gyara, da alallashe ka ka ta saura cikin kafirci, ranar mutuwanka zaka gani. Bar a gaya maka abin kafirci, abin da ke da ban tsoro game da kafirci, bar mu ta gaya maka ko da ka ta jin haushin mu.
Allahu akbar.
Amma da ai kira batun kafirci shi dame ka. Ubanka ya aza kafirci ne ko kuna kiwon kafirci ne? To Don na san kana kasuwancin abu ne, in za a bata abin yake damunka.
Ina.
Shi yasa kai da babanka kuna kasuwancin kafirci ne. To ya mun ce kafiri yake damunka? Shi yasa lamarin ko da ma kana sallah, ko kai ne limamin Maka, kana sallah, ka san ka'idodin sallah, amma baka yadda da ingancinsa cewa rukuni ne cikin rukunin musulunci ba, sallan bai da amfani.
Sam.
Shi yasa Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amal. Shi yasa kace al iman, imanin na qaulun, magana ne, sannan kuma da aiki. Dukansu maluma sun amince kan wannan. Amma kun da shi barin sallansa ya yadda da sallah, ya amince da sallah, ya yi kalmar shahada, ya tabbatar sallah rukuni ne, kai ya tabbatar ma wanda bai sallah ga hukuncinsa, yi ka ya imani da shi, amma yana shagala bai yi, ko kasala na. Maluma suka kasu biyu kan wanga bawan Allah. Wani suka ce kafiri ne, kan hadisi da manzon Allah ya ce inna bainar rajul wa bainar shirki wal kufr tarkas sala, shi yasa wanga ya kafirta. Wani suka ce a'a, tunda bai yi inkarin sallan ba, kasala ne yasa bai sallan, fasiki ne. Shi yasa kaga kai da baka sallan, sabanin da kai kanka ne. Wani suka ce kai kafiri, wani suka ce kai fasiki, wani ka zabi? Duka tashin hankali ne. Ba mu zo mu yi tarjihin wani kauli ba ne, ko da yake akwai adilla, mun zo kai insha Allah, lokaci na riga ya kai. Shi yasa manzo Allah ya ce as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum wa ju'ilat qurratu aini fi as-salah arihna biha arihna biha ya Bilal, arihna biha arihna biha. Manzo Allah da ya tsine ma waɗansu kafirai kan sallah ya tsine musu, ya ce shaghaluna an salati al-wusta salati al-asr mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. Abinda yasa aka shagaltar da manzon Allah, an zo ne fagen yaki fa, su Abu Sufyana da sauran ahzabun nan sukan shagaltar da manzon Allah har cikin tunkuɗe su sallar la'asar ya wuce. Manzon Allah ce sun shagaltar da mu game da sallar la'asar, Allah ka sine musu.
Amin.
Kaga hatta ma abin da yayi sanadiyya jinkirin sallah wanda yake bi uzrin shar'i, domin akwai jinkiri bi uzrin shar'i. Manzo Allah bai yi shirin bau, ya ce Allah ka cike gidajensu, in ka cike gidajensu wuta, ka kakkashe su, in ka sa su cikin ramin kabari ka bi su da wuta wurin. Don da ya ce mala Allahu buyutahum, bi ma'ana in aka ce mala Allahu buyutahum, wanda aka aika mai wuta mai zai mutuwa. Shai Allah, manzo Allah ya ce in kuma aka sa shi cikin ramin kabari wa kuburahum, a bi shi da wutan wurin. Lafiya ya shagalantar da ni game da barin sallah. To ina ga wanda kai da kanka ka shagalantar da kanka? Akwai hanzari?
Sa.
Ba hanzari. Wani ya ce ya za yi, yanda za yi ne a koma a gyara. Maganan duka kenan. Kaka bar wani ya baka wani hanzari batun sama da barin sallah. Sallah ya fi ƙarfin komi, domin duk wani aikin da zaka yi, wani bawan Allah ya saka wannan aikin. To da aikin da bawan Allah ya saka da wanda manzo Allah ya saka da wanda Allah ya saka, wanne zaka gabatar?
Allah.
Da Allah da bawan Allah wanne zaka gabatar?
Allah.
Kaga daga nan baka da hanzari. As-sala as-sala wa ma malakat aymanukum wa ju'ilat qurratu ayni fi as-salah arihna biha arihna biha ya Bilal. أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Suratu Maryam, aya number 59. Kowa ya je nazarin shi. Duk wanda kake neman ka kawo hanzarinka don a baka mafita, je ka karanta ayan ga ka gani, in ka kare kana da hanzari ko baka da hanzari. Suratu Maryam, aya number 59. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Shi yasa manzo Allah ya ce inna awwala ma yuhasabu anhu al-abd yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu. Farkon abin da za a yi ma bawa hisabi in ka saya gaban Allah bayan ka yi declaring musuluncinka, sallanka. In saluhat, in ta inganta ko, aflaha wa najaha, zai kubuta ya ci nasara. Amma wa in fasadat khaba wa khasir, in ta lalace kai khasara, ka tabi, ka tabi, kai khasara. Shi yasa Allah ka gyara mu sallan.
Amin.
Inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna.
Amin.
Kurakuran da muke yi wurin sallah duka Allah ka yafe muna.
Amin.
Allah ka sa daga yau za mu gyara kenan.
Amin.
Domin Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kowane irin zunubi za ka yi, kowane irin laifi za ka yi, ranan da ka ji gyarawa Allah ce kaka yanke da rahama Allah, mun maka rahama.
Allahu
Shi yasa daga yau in ka ji, in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Mu duka muna da kurakurai, mu duka muna da inda muke da wato kuskure cikin lamarin ibada ga duka baki ɗaya. Shi yasa in kaga muna faɗi, ba muna faɗi ba ne because we are perfect, no. Muna faɗi ne don dole ne a faɗi, dole. Wallahi inda za a yi magana don perfection ne, ba wanda ya sai riƙa speaker ga, na rantsi da Allah ba shi haya tashin kiyama ba shi. Inda perfection ke sa mu zauna nan kana wa'azi, to har ai tashin kiyama ba wanda ya sai wa'azi.
Allahu Akbar.
Wanda kuma ke wa'azi yana nuna shi perfection ne, to munafiki ne, karya ne. Ba wani mai wa'azin da bai da laifi, ba wani mai wa'azin da bai da kuskure. Wani bi ma maganan da yake yin nan baka sani ma da kanshi yake. Shi yasa in ana yi ka bar jin haushi, kana ganin kamar me shi na gaya maka kai kadai ne, mu duka muke gaya ma juna. Kamar laka ne, gashi nan babban laka ne, an yi ruwa laka ya tare wani wuri, she mutum guda ya zo ya doki babban block, she ya jefa cikin lakan nan. Don Allah in zai fansamu akwai wanda zai bari? Wani bi ma babban portion lakan nan kan waza shi kan in wanda shi ya jefa nan, domin dutsen ma koya zai jefa shi wani bi ya yi kusa da shi. Shi yasa misalin wa'azi kenan, kamar mun jefa dutse ne cikin ruwa ko mun jefa dutse ne cikin laka, ya fansama ya shafi ma wanda ya jefa nan, shi ne wa'azin da kanshi.
Ina.
Yana cikin mu duka muna da shi. Yasa kurakuran mu duka Allah ya fi muna.
Amin.
Allah ya daidaita lamarin mu baki ɗaya. Wanda kuma shi bai dame shi, shi yana ganin shi perfect ne, yana ƙirga kurakuran mutane, to kai Allah ji kanka. Wallahi don ka kare naka. Bayan Allah, manzo Allah ya ce kowane rana mala'iku biyu na saukowa suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, duk wanda ya ciyar Allah ka mai mai. Sannan Allah wanda ya kame yaki bayarwa, Allah ka tabar da wanda ya sauran. Yanzu haka ina muku bayanin ga akwai wasu samari fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Samari suna shiga unguwannin Konkomba suna wa'azi, suna shiga kauyukan Konkomba suna wa'azi.
Allahu Akbar.
Wannan aikin da suke yin nan, wallahi in an ba ni da kai shekara 10 ba mu yi.
Sam.
Ba mu iya mu yi sam.
Kaga barin gaya muku masu wa'azi. Kaga inda muke, wanda nake zaune na wa'azi. No two ways about it, akwai luxury ciki, duba kujera. Yanzu ka duba ma duk masu tafsiri ne, ka duba kujerar da muke zaune kai. Hai ko kiyama akwai magana ko. Allah sa mu fita lafiya.
Amin.
Kaga ana haka kujerar na kawo, kowa na cikin babban kujera ana tafsiri. To Allah ka yafe muna.
Amin.
Abin da sa nake wanga magana, in ka ga wahala inda su manzo Allah suke zama suna karatu. Shi yasa iyayenmu Hausawa, akwai wasu malumanmu har yanzu, su Dr. Abdulsalam da su wane Najeriya, kaga mafi yawan sun da su yi karatu ma yana zaune kasa ne, shi ya zauna kan tabarma yana kasa. Ba gani shi kullum yana zaune kasa ne. Da na duba shi shan ce ikon Allah, malumin hadisi kenan. Ana fama taki taki irin na manzo Allah daidai wa daida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi. Duk wanda muke zaune, duk masallatai mu inda muke zama, muna fama muna gyara masallaci, ka shuka ga da duma, an gyara wuri, za yi tafsiri, ana zazzaune. Su fa za su bi hanyar laka su taka, za a yanka wurin 3 miles. Da safe za a fita 8, ba kaiwa shaurin 11 ko 12. Da an kai kuma ba wani rumfa, ba komi, ƙarƙashin itace ne. Ba ruwan kirki. In ka ga ruwansu yanzu haka muna fama a yi ma wani kauye rijiya. In ka ga ruwansu shi kamar ruwan chocolate. Amma sun yadda za su je wurin nan su yi wa'azi. Don Allah an gama wa'azi mu ga da nasu. Amma duba nan da nan fa, nan da nan titi ne fa, a Babu har zuwa nan ga titi ne. Amma muna cikin 4x4, an kunna AC, vuu, mu zo. Su zai hau moto. Wani wuri ma zai hau bicycle. Da bicycle ne. In ka ga an sai bicycle nan, shi kan jiya na yi bayanin bicycle, kan zo faɗi kuma ya zama damuwa. Shi dogon bicycle nan, katon nan. Mun gane ko?
Sisi.
Na faɗi sunan shi, to kan faɗi kuma na biyu. Yayi na farkon an ja min ne. To na kan faɗi na biyu ga zama problem. To ka gani, shi suna son mu sai moto su je. Har yanzu moton nan guda ba guda muka sai ba, iya sai wannan kara ba. Mun sai, na ce a kawo min don yin yanka zo da shi. Wa ana fix, sabo ne cikin box za a fitar a fix. Su sun san da sai home use ne, nace sam ba sai muku home use. Darul Hadith sabo za mu sai mu aiko muku.
Allahu Akbar.
Yanzu haka suna Allah Allah su ga moton ya kai. Na gama ku da Allah, masu neman moton nan, ban kiyaye sunan ku kan lamba na. Shi yasa da na kare ni ku kira ni. Ya so zan post moton. In na post shan ba ku address ku je ku fitar, za mu mail moton ne. Mu yi ƙoƙari gobe kan da yamma ya kai.
Insha Allah.
Shi sa moton nan guda duka 38 million ne. 38 million. Kauyukan Konkomba. Akwai ma kauyukan Dagombawa. Sannan akwai kauyukan abin nan, 'yan wayen mu tudun ga yare daban-daban daban. Akwai na Busanga, akwai na Dagati, akwai na Kusasi. Duka za mu ba su moton nan su taka su je su yi da'awan nan su komo. Don Allah, in baka sa kudinka nan gaban na za ka sa kudinka. Za ka gina gida da za ka mutu, matanka ta doki ta gama wani kato ku zauna, suna zaune ciki. Ran da ma aka manta ma ka kira sunanka yayi fushi, kuma yana kwance kan gadonka. Bedsheet da ka sai ka ji shera ka sassa an aiko daga Turai duka, kai ka mutu shi za shi fida mai. A doki kudinka mai sakwara da miyan kwakwa. Wani ma banku yake so, mai banku da shi. Kai kana kwance, ana maka tambaya, wani kato na ci, ana mai fifita. Da ka doki ka ba wa'anga da kowane takawa guda, Ubangiji Allah zai baka ladan har mutuwanka. Wanne kaka zabi? وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Allah ce ku ciyar cikin abin da ni Allah na azurta ku da shi gabanin mutuwa ya zo, haka ce in jinkirta maka ka fidda kuɗi ka bayar, ni ko ba zan yi ba.
Sam.
Ka bayar tun yanzu kana da lafiya. 38 million 3800 Ghana cedis za ka sai moto guda. Ko ka ce malam ni na ba da 500, ko ka ce malam na raba kuɗin uku, ni na ba da 1000, 1200. Sai mu gaggama mu sai mu aika musu.
In mun sai mun aika musu nan, kaga da ma hatta ma nan duniya abin da kake ana biya maka bukatunka saboda wanga abin. Sannan ran da zaka mutu kuma wani abu daban ne. Wallahi inda mutum zai ga abin da Allah zai bashi cikin ramin kabari yanzu, da she ya raba kuɗin shi uku, ya doki biyu duka ya saba ya ba Allah.
Allahu Akbar.
Shi sa Allah ya ce ba ku bayar wa gabanin ranar da nan sani ya kai. Wa anfiqu mimma razaqnakum, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawm la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ce ku ciyar gabanin wannan ranan nan ya zo. Wani rana ne? La bai'un fihi, ba kasuwanci sam. Wala khulla, babu abuta. Wala shafa'a, babu ceto, she wanda Allah ya masa izinin ceto.
Insha Allah.
Ka tara kuɗi, ranan bai maka amfani. Amfanin da zai maka ne in ka bayar nan duniya, she Allah ya zo maka da shi kiyama. Amma ka ci bayarwa, ka bar wani ya ci, ba abin da zai faru, ba ka samun komi. Wallahi wani na iya ya tara kuɗi ya je wuta, wani ya ɗauki kuɗi ya je aljanna. Domin kai da ka taran nan, kai ka ki bayarwa, da yamma shi ya mallaki, shi ya biya buƙata, ya biya buƙata kuma da sunanka da sunan shi. Shi yasa abin da nake roƙon ku ne, 38 million 3800, in kana da shi, ce malam na sayi moto guda. Musa akwai masu kuɗi. Wani ya sayi, wani na ce malam kaga mota daga 2.5 billion kenan. 1 billion, duk malam motan ga 800 million kenan. Ba wazi ake zuwa da shi ba.
Sam.
Da ka wanke no, ka wanke bai ma tafiyan 10 minutes cikin Kumashi. Accra ma ne wani bi an yayi tafiyan 30 minutes cikin Accra. Sai ka taka ka je Alba ka abin ga, ko ka wanke da safiya fito da shi bakin titin gidanka ana kallo ana ce, "Ah, motan boga kenan." Wani kuma ya sayi moto ko bicycle ana wazi da shi.
Allahu Akbar.
Eh. Shi sa na gama ku da Allah, ku taimaka musu, Allah ya taimaka. Wato yau kakanmu Amadu Baba, Allah ya ji kansa. Ubangiji Allah ya sa shi gidan aljanna. Duk wanda suka rasu cikin wannan gidan, ina roƙon Allah, kai ne Allah, ka lulluɓe su da rahama, ka sa su gidan aljanna. Akwai wani dan uwanmu daga cikin dangin gidan Amadu Baba, ina ji Alhaji Murtala kenan, ya ce malam ina zan baka kuɗi 15 million na Alpha Radio. Abin da nake so ne, dan wana ya rasu, wannan kuɗin nan ina son wa'azin da za ku yi duka ladan ya kai zuwa gare shi.
Allahu Akbar.
Yana Turai, yana New York. Shi ba wai muna batun wani wa'azi ba ne, shi dai ya fidda kuɗi ne kurun. Ya ce malam dan wana ya rasu, abin da nake son mai ne ga wanga kuɗin, ina son ku yi wa'azi Alpha Radio musamman musamman. A kasan an tun kawo kuɗi muna biya, shi yasa an ka kawo wannan she kai ma a biya naka na gaba. Ya ce malam ayi ladan nan ya kai zuwa ga wannan dan wanawa. In Allah ya bar maka ɗan waye da suke su fi da 5 cedi, 10 cedi, 100 Ghana cedi, 1000 Ghana cedi saboda kai, to na rantse da Allah lahiran kai ka je gata.
Allahu Akbar.
Duk wanda ya je lahira yana da waɗanda ke tunawa su fidda kuɗi da sunansa, sunanka dan gatan lahira. Akwai wanda suka gina rijiya don waɗannan iyayensu, suna cin gatanci. Akwai wanda kuma malam ka tambaya, shi ce babana ya mot ya jima, bai ce ka mutu ma, shi ce ka mot. Ba ruwan shi. Ya ce gashi nan ya bayar fi sabilillah. Shi sa Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan kakanmu kuma Ubangiji Allah ya taka rawan gani ƙwarai. Sarki, sarki kuma malami kuma attajiri. La haula wala quwwata. Kai, mada salaful abrar. Mutanen kirki kenan. Sarakan kirki. Kuma sarakai malumma.
Ayyo.
Da sarakan zango suke limanci. Kaga sarki kuma malami ne. Ya buɗe baki kana jin karatu na fita. Shi yasa ba a ce an zo wurin sarki an yi zalunci. Wallahi ba a ce an zo wurin sarki an yi zalunci. Shi yasa ko da yaushe ina jinjina ma sarki Yarbawa. Wallahi kuma maganan gaskiya ne.
Na'am.
Ni ina jinjina ma sarkin Yarbawa. Dalili kuwa domin in ka je wurin sarkin Yarbawa, mukaddiman shi kurun irin na manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na zauna, mun je mun zauna gaban shi.
Shi ka ce inna alhamdulillah nahmadu, haka yake yi, yana da makhariji mai kyau. Sarki kuma malami, shi yasa Yarbawa ma bai kamata kuna da limami ba, sarkin ku na shi ne limamin ku.
Allahu Akbar.
Eh, don ga sarki malam kuma wani limami Yarbawa, ba wani limami Yarbawa, sarkin nan shi ne limami, don sarki kuma malam. Shi yasa wani limami ko zai liman ban ci a tube ka ba, shawara nake.
Bash. Allahu Akbar.
Amma kai kanka ka san sarkin ka bai tabuwa.
Sam.
Ka ja ya ja aya ya fassara. Akwai lokaci da case ya zo gaban shi, an kawo mana video muna kallo, sarkin Yarbawa na jan aya, in zai yi hukunci she ja aya, zai hukunci she ja aya. Ba sarakan da ke cewa babannin mu sun ce, kakannin mu sun ga aya yake ja.
Mm.
Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ba kala kato ba.
Sam.
To irin wanga mutane ya kamata mu yi bayanin sarkin Yarbawa don sauran kabilun. Duk lokacin da za Allah ya sa za ku yi sabon sarauta, ku yi la'akari da irin wanga sarakan ku yi. Don Allah in kuka ga wani wuri sarkin ku na muqaddima da larabci, yana jan ayoyi, sarkin ku na kira'a, ba alfahari da wannan kabila ba ne.
Sosai.
She a tara maguzawa ba wanda suke kishi Ahlus sunna. Allah ya ɗebe muku albarka.
Amin.
Kaga wani tsinanne wai shi yana adawa da Ahlus sunna, kullum muna maka alkunut kai ma.
Mm.
Ba wanda zai adawa da mu wallahi.
Insha Allah.
Ba kai adawa da mu, in nace maka kai adawa da mu ba ka karewa lafiya. Kullum mun maka addu'a. Kullum kuna son ku ga mun siya ce, kun ga muna siya cewa Allah bai yadda.
Sam. Sam bas.
Allah bai yadda. Shi yasa ina roƙon ku, na gama ku da Allah. Na gama ku da Allah. Muna alfahari da shi. Muna alfahari da shi ƙwarai. Don mu ma akwai iyayenmu Yarbawa.
Mm.
Shi yasa mun ga wannan sarkin nan, yayin sarki in kai abin da abin gaskiya ne dole mu yi magana shi.
Haka ne.
Bai kamata mu ahli sunna haka muke fa. Ko da ba mu tare da kai, in kai abin gaskiya mun zo mu faɗi. Mu da shi ba wani ma rabon mu magana shi mun kai shekara guda. Amma abin da Allah ya bashi da ƙoƙarin da yake ne ya kamata mu recognize shi nan.
Eh na'am.
Ba hasada ba. Zango hasada. Masallaci kaɗan da aka gina ma Halifa Farenga. Shi kenan hankali ya tashi.
Sise. Mm.
Wallahi ana ba kowa nashi wo. Wani na kuma shi yana da nashi, wani na Accra yana da nashi. Shi kuma ya zo na farai ya dage aka gina mai masallaci. Idon ka yayi ja. Mutumin zango hasada.
Wayyo Allah. Allahu Akbar.
Hasada. Kuma wallahi kun san me yasa ni shi dan Tijaniya ni ba yanda zan yi ra'ayi da dan Tijaniya.
Fas.
To amma wanga zangonci, kaga zangoncin ga, kaga duba abu guda da ke burge ni da shi, yana da kana'a.
Mm.
Ya yadda da inda yake kauyen nan, ya mutu yana yadda, ya yadda da kanshi, ya yadda da kauyen shi, ya zauna har ya bar alheri ya shigo mai cikin kauyen shi.
Allahu Akbar.
Haka ake son namiji. Wani ne da yanzu haka ya ta fama ya ji Accra yayi wani abu.
Mm.
Kuma bugan su ba, yan kauye da yawa sun shigo gari sun zama yan gari. Amma kaga yana zaune wurin, ya zauna yayi ƙoƙari, fitilun masallacin nan kuma ai yayi shi farai.
Sosai. Allahu Akbar.
Ko fitilu in aka kunna fitilun ƙwarai, wallahi ai ya faɗi na ji yana cewa kamar kuɗin da muke tara da ba mu gina wan.
Sam.
Ka gani, amma ya bar gwamnati ya gina mai gida.
Mm.
Amma mun ga wayansu nan ga sun karɓi sun ci, suna kuma shi.
Na'am.
Mun karɓi.
Yawa.
Wanga da ya bar an gina mai. Da idon ku yayi ja. Eh, mu ma zuwa muna renovation, mu ma zuwa muna kaza, haba. Kun yi har abin ya
Allahu Akbar.
To ni abin da yake yara ni da shi ne, mu kunya ku zage babanin ba mu ci akwai kai da taba Halifa ka gani, na ka san kai da babanka duka ƙaramin shegu ne wallahi.
Sise.
Hasada, hasada, zango. Dan ƙaramin masallacin go. Idon ku yayi ja. Yayi ja kan shi. To, wani Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Insha Allah. Allah iya muna.
Amin.
Kana'a ya kamata mutum ka zama mai kana'a.
Mm.
Ya kawo magarin alheri.
Sosai.
Kai masallacin na zaune cikin, in ka duba kai kanka, mu duka mun duba, muna zuwa mu yi kwam, mun gani. Mun gani ya ba mu sha'awa ƙwarai. Allah ya sa ran da za mu shiga cikin zauna yi tafsiri.
Allahu Akbar. Amin. Insha Allah.
Allah bani dama.
Amin.
Zauna ni ma ciki. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية.
آمين.
ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم.
آمين.
في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.